To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fara shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar Champions League biyo bayan wasan zagaye na farko da aka fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta 5-1 ne ina tunanin, ko 5-2 ne, a gasar Champions League zagaye farko, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City 3-0. So a yanzu dai ba riga da an buga zagaye na biyu ba, za a buga a ranar Talata da kuma ranar Laraba. Amma kuma na ga rahotanni da suke yawo akan cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fara shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ma'ana tana ganin cewa Real Madrid ta riga da ta wuce zagaye na gaba. Haka zalika ita ma ta riga da ta wuce zagaye na gaba idan aka yi la'akari da sakamakon wasa na farko. So magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ban ga kuskuren ku ba da kuka fara wannan tunanin, domin bana tunanin cewa wai Man City za ta yi wa Real Madrid wani abu. Man City ta fita, ta fita kawai, wannan kawai shine bayani. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta su ma bana tunanin cewar wai za su iya yin wani abu biyo bayan sakamakon wasan farko akan ƙungiyar da Bayern Munich ɗin kenan. So ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun fara shirye-shiryen tunkarar Real Madrid idan an haɗu a quarter final, domin tabbatacce ne Real Madrid tana wucewa, Bayern Munich tana wucewa, to za a haɗu ne tsakanin Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda daga cikin shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na da gaske akwai ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, wanda suke tunanin cewa fa yana iya aika ƙwallo daga inda yake ya aika ƙwallo inda ake buƙata. Haka zalika ɗan wasa Kylian Mbappe, su ma sun fara wannan shiri a kansa, wanda suna ganin cewa ɗan wasan yana pressing, yana da gudu da kuma sauri, yanda hakan ka iya ba su matsala. Su ma sun fara tunanin dakatar da shi. Sai kuma ɗan wasa Vini Jr, wanda shi zaka ma rasa ta ina ne zaka tare shi, ɓangaren gudun ne, ɓangaren dribbling ne, ɓangaren duka dai ɗan wasa Vini Jr ya tara su. Kuma suna ganin cewa ɗan wasa Vini Jr a shekara da ta gabata 2024, shekara ta 2024, ɗan wasa Vini Jr kusan shine ɗan wasan da ya fi musu illa a haɗuwa da suka yi da Real Madrid wajen cire su a gasar Champions League. So waɗannan 'yan wasannin guda uku suna daga cikin manya-manyan 'yan wasannin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich suka fara shirye-shirye a halin yanzu. Sai dai kuma sun manta da abu guda ɗaya fa. Real Madrid fa, duk sanda kake tunanin cewa wai ga ɗan wasa da zai wani abun a zuwa gani, to fan kai wasa ba shi ba ne. So kamar yadda yake faruwa wasanni da dama, kuma sun manta da ɗan wasa Fede Valverde. Ɗan wasa Federico Valverde a yanzu shine fa ɗan wasan da fa kai kawai ka sa a ranka cewa idan har ka haɗu buga wasa da shi, musamman a gasar Champions League, ka iya illata ka ta kowane ɓangare, domin ɗan wasa ne wanda ba a iya dakatar da shi. Yana yin abin da ya so a cikin fili, zai je a yi defending da shi, zai zo ya je ya ci ƙwallo, baya iya tarwa ne, ga riƙe ƙwallo, ga gudu, duk ga sauransu abubuwa da suka dace ɗan wasa Federico Valverde yana yi. So kun dai ji kaɗan daga cikin shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta fara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akan haɗuwa da za su yi a gasar Champions League. Shin daga ƙarshe me za ku iya faɗa kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma wannan shirye-shirye da suke yi na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar Champions League? Mu haɗe a comment section.